Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na zan gan shi kashi na biyu. Hannu kaɗai ya ɗaga mai bai tanka ba, ya wuce cikin ofis, ran shi ne ya kuma ɓaci. Ya ƙarasa kan ɗaya daga cikin sofa da ke gefe ya zauna, haɗe da ɗaukar wayar yana latsawa jifa-jifa, kuma yakan ɗago ya kalli yadda take baccinta a nitse. Yarinya kyakkyawa tana ɓata lokacinta a kansa, shi fa ba zai aure ta ba, amma ta kasa ganewa. Ko da yake laifin Hajiya Safara ce da take bata hope game da shi. Charles ne ya shigo riƙe da wasu takardu, ganin ta ya sa shi ware idanu, sam ya manta Mardiya ta shigo, idan bai tashe ta ba sai dai kuwa ta kwana gurin, ya san sarai Mr. Rashid ba zai tashe ta ba. Nufa yayi setinta, ya hau bubbuga desk ɗin, firgigit ta walka tana ƙoƙarin adjusting mayafinta da ke ƙoƙarin yarfowa ƙasa. Kunya ce gaba ɗaya ta kama ta, ganinsa zaune, sai dai da alamun bai san tana gurin ba. Miƙewa ta yi da azama ta gaida shi, bai tanka ba, ta yi saurin takawa bakin ƙofar za ta fice, ta ji ya ce, "Kar na ƙara ganin thick legs ɗinki a gurin nan." "To," ta amsa cikin rawar ciki ta fice. Kimtsa gurin Charles ya yi, sannan ya ajiye mai takardun ya fice. Salati ta yi haɗe da miƙa bayan ta farka daga baccin wahalan da ta yi. Kiran sallar magariba ya tabbatar mata da ta fi awanni 3 tana bacci. Duk da ta san bacci sakaliya zuwa magariba ba kyau, hakan bai hana ta shingiɗewa ba. Wani mugun yunwa ta ji ya turnuƙe ta. Sai sannan ta tuna da tun abincin African dish da ta ci da rana bata lashi komai ba. Fitowa ta yi daga ɗakin, ta iske Hassan da Husaini da na alwala gindin rijiya, sai Yusuf ɗan ƙaramin su da ke zaune yana cin shinkafa da wake. Hajjo sai ƙoƙarin kankamta gurin murhu take. Miƙa ta kuma yi a karo na biyu, ta ce, "Hajjo, kin gama abinci kuwa? Har wani jiri-jiri nake ji tsabar yunwa. Da yake ga uwarki baiwa ko, don ubanki ki zo ki ce tun da ke na girkawa, ‘yar kusun uwa." Hajjo ta faɗi cike da ɓacin rai, bata ko kalle ta ba, ta ɗau lankar Samirar ta yi cikin ɗaki. Dariya Hassan ya fashe ya fece da shi, a ran shi ya ji daɗi yadda Hajjo ta yi mata. To, ai dai mu gani ko sabulu zai daina kumfa. Harara Batul ta kai mai, ta san sarai inda ya dosa. Tsaki ta yi ta ce, "Banza kawai, to mun yi da toka ma ya yi kumfa, kuma wallahi ka shiga taitayinka idan baka so na yi kuɗi na manta ka, ka san dai ni matar manya ce." Dariya ya yi, "Wa zai kwashe ki ba dai?" Katse mai zancen Hajjo ta yi daga ɗaki tana faɗin, "Ba za ku wuce masallaci ba ko?" "Za mu," Husaini ya faɗi haɗe da jan Hassan suka wuce, don shi dama magana ce maƙiyinsa. Idan ka ga ya yi doguwar magana to da baba ne. Cize baki Batula ta yi, don ba ƙaramin shaƙa ta yi ba. Aƙalla shekaru 6 ne tsakaninta da Hassan, amma ya mugun rena ta. Yaro ɗan shekara 12 sai ki rantse ɗan 40 ne, yadda yake tsaro zance. Kallon Yusuf ta yi da har yanzu ya kasa cinye ‘'yar lomar da ke cikin kwanon, ta ce, "Kai, tashi amso min salat da tumatir gurin baba." Kafin ya yi magana Hajjo ta fito, "Ba zai je ba. Ajiye abincin ka wuce sallah." Ba shiri ya ƙara sheloman ya yi waje, ganin ba mafita ya sa Batul yin alwala ta yi sallah, sannan ta zauna tsakar gida jiran a ce ga nata abincin, amma ta ji shiru. Sallaman baba ne ya sa ta miƙewa tsaye, ta amsa, "Baba, sannu da zuwa," ta faɗi haɗe da amshe kwandon da ke hannunsa. "Yauwa Fatima, har kin dawo, ya makarantar?" "Alhamdulillah." Tabarma ta ɗauko ta shimfiɗa ya zauna haɗe da shi mata albarka, ita ma zaman ta tana ƙara mai sannu. Bai yi mamakin abin da take yi ba, don kuwa ta saba tarairayarsa, idan kuma halin nata ya motsa ko gaisuwa da ƙyar take yi, balle ta nuna su suka haife ta. Fitowa da langar abincin Hajjo ta yi, ta mai sannu da zuwa, sannan ta koma ɗaki ɗauko furar da na dama mai. "Sannu baba." Batul ta kuma faɗi a karo na biyar. "Kin ci abinci kuwa?" Ta ce, "A'a, dama kai nake jira baba." "Lallai kuwa, kin cika ‘yar baba. Haɗa mata mu ci." Ba shiri ta hau zuba mai da yaji suka fara ci. Hajjo na fitowa ta hau salati. Dire furar ta yi, ta hau Batul da dundu. "Don ubanki tashi na ce, wannan abincin ba da ke na dafa ba, ‘yar banzar yarinya marar mutunci." Murtukewa Batul ta yi, ba ta da alaman tashi. Cikin sanyin murya baba ya ce, "Wai ke Barira, ban hana ki zaginta ba, baki san cewa Wana bakin naki shine zai iya kai ta ga halaka ba. Hajjo kam ta ƙule, "Malam, ai dole ne magana, yarinyar nan na gani na ina aiki ko sannu, balle ta taimaka min. Na gama kuma dan ba ta kunya ta zo ta baje tana ci. Ki dinga haƙuri Fatima, ai yarinya ce. Ko mi ta yi bai kamata ki hurar da ita da yunwa ba." To, kawai Hajjo ta ce, ta koma ɗaki ta zauna tana jin su suna hirar da dariya har sauran yaran suka shigo aka ɓarke da hira. Washe gari da ƙyar ta samu wata baƙar doguwar riga ta sanya, yawanci 'yan atamfofin nata sun sha jiki, kunyar sa su take kar su Minal su raina ta. Mayafi ƙaramin ja ta ɗauko ta yi rolin, fitowa ta yi ta leƙa ɗakin Hajjo ta iske tana shara, ta ce, "Hajjo, sai na dawo." Zuciyar Hajjo Fawas ta amsa mata da "To Batula, Allah ya taimaka, ki dawo da wuri dai." "Amin." Batula ta ce tana murmushi, shi yasa take son Hajjo, san ba ta da riko kamar ba jiya ta kama ɗaɗɗaurewa ba. Zaure suka yi kicibis da baba zai shigo ta gaida sa, ya ce da ita ta koma ta sanya hijabi don shigarta ta yau zan ba ta mai ba. Ba musu ta sanyo hijab bayan ta saka mayafin cikin jaka, ta fito ta amshi kuɗin mota ta fice. Bata sha wuya ba ta samu Marwa ya kai ta poli, da sauri ta wuce girl toilet, ta cire hijab ɗin ta saka mayafin, sannan ta wuce zuwa hall. Already su Minal sun kama mata seat. Zama ta tana wani shan kamshi, ana gama suka fito da niyyar wucewa gida kasancewar lecture guda gare su. Minal ta ce, "Fatima, yaushe za mu je gaida cousin ɗinki?" Ya tsane fuska ta ita ce, "Very soon, baya gari, ya raka mamansa Abuja check off, suna dawowa za mu je." "Allah ya kai mu," Minal ta faɗi. Bili ta ce, "Ya not mu je gidanku?" Gabanta ne ya faɗi, ai ta gwammace su mata duka akan su je gidansu. Mazewa ta yi ta ce, "Ok, mu je, sai dai Daddy baya gari, ya je Paris." "Ba damuwa," a cewar Bili. Motar suka shige. Bili a baya, Batul ta babbake duk ta babbake a gaba, suka kama hanya. Tunanin ƙaryar da za ta yi kawai take. Tafiya mai ɗan nisa suka yi har suka iso Kawo. Bili ta ce, "Minal, shigar mu layin can na siyi salad da tumatir mai kyau." "Ki bari, akwai wani can gaba, ni dai mu je can ɗin, kwastoma ɗin mama ne. Can take tura mu siyo mata." "To na ji," Limsi ta ce haɗe da yin reverse. Batul jiki duk ya mutu. Allah ya sa ba gurin baba take nufi ba. Bata gama tsorata ba sai da Bili ta nuna baba da ke nesa tana faɗin, "Ƙarasa teburinsa." Tashin hankali ne ya dabaibaye ta, ta yi saurin shingiɗe cikin kujera haɗe da janyo mayafi ta rufe fuskarta. "Baba, ina wuni?" Suka gaida shi, ya amsa cike da fara'a don kuwa ya taɓa ganin Bili. Salad da tumatir masu kyau ta siya ta bashi kuɗinsa, ba yadda bata yi ba ya bar canjin ya ƙiya ya bata kuɗinta. Sai sannan Minal ta taɓo ta, "Ba za ki siyi komai ba?" Banza ta yi kamar bata ji ba. Godiya suka ma baba. Kannan suka bar gun. Baba ya so ya gane kamar ita ce, sai kuma ya saurin kawar da tunanin sanin cewa da hijab ta fita, kuma ma ina Fatima ina yawo da manyan masu kuɗi haka. A ɗan firgice ta yane mayafin fuskarta. Duban Minal ta ita ce, "Kin san me ajiye ni nan? Na manta, ashe mama ta aike ni kemis. Haba dai, mu je to," a cewar Minal cikin nuna damuwa ta ce, "Ku bari kawai, next time sai ku zo. Yanzu muna zuwa gida za ta ce na tsaya shaɗanci a hanya." "Iya, to ba komai. Za ki gane gida daga nan?" Minal ta faɗi haɗe da yin parking. "Eh, gobe mu haɗu school. Thanks." Da sauri ta fito daga motar gudun kar su tsayar ta. Bili ta yi mata bye haɗe da dawowa gaba. Ita dai har yanzu ba wani yadda ta yi da Fatima ba. Sai da ta ga sun ja gaba sannan ta sauke ajiyar zuciya. "'Yan durin uwa, halan hauka nake na kai ku gidanmu yadda kuke neman RMD. Ni ma neman sa nake, don kuwa da ni ya dace, ina zan gan shi?" Ta faɗi haɗe da waigawa kamar yana kusa. Marwa ta gani ya nufo ta, ta yi saurin tararsa. Leƙo da kansa ya yi da niyyar tambayan inda za ta. Suka yi ido huɗu a tare duk suka ja tsaki, inda ta san wasulan matsiyacin ne da bata tsayar da shi ba, amma ba yadda ta iya. "Layin yan wanzan zaka kai ni." Bai saurare ta ba ya kunna Marwan sai yayi gaba. Ya gwammace ya ƙona mansa akan ya ɗauki fitsararriyar yarinyar nan. Yana ji tana zurfa mai zagi bai tsaya ba, yayi gaba abinsa.
Da ke ta samu wani ya kai ta gida, sam ta mance da sauya hijab. Tana sauka idon Baba a kanta, daga can nesa yana kallonta, mamaki sosai yayi ganinta da gyale, kuma babu tantama ita ce ya gani a mota 'yan matan nan. Ransa ya ɓaci ba kaɗan ba, haka ya shigo gidan da magriba. Yaran na gaida sa ciki ciki ya amsa, ya kira Hajjo, sun daɗe suna wata muhimmiyar magana, daga bisani kuma ya fice. Batul kam ko a jikinta, a ganinta can maganar da suka saba yi suke yi tun ba yau ba. Ba za ta ga iyayen suna tattaunawa ƙasa-ƙasa, wata ran har da sharar ƙwalla suke yi. Ita dai bata san masa ba. Kayan da za ta sa gobe take gogewa da dutsen guga na garwashi, tana gama ta hange su, ta ɗauko sauran Fanta ɗinta da Minal ta siya mata, ta sha rabi haɗe da tanɗe baki. Arziki akwai daɗi, da yanzu ɗan Juli juice za ta jiƙa ta sha. Yusuf ta ƙwallawa kira ta bawa sauran ya sha. Zaune suke a dining suna breakfast, babu mai magana cikin su tsabar yadda suke bawa table manners ɗinsa. Shi ya fara gamawa, ya miƙe zuwa falo ya zauna yana latsar wayarsa, sanye yake da ƙananan kaya da suka yi matuƙar amsarsa. Tana gamawa Altina mai aikinsa ta kira kwasar kayan gurin, ita ma ta koma kusa gare sa ta zauna. "My boy, ba za ka ofis ba? Mardiya ta ce mun kwana 2 baka zuwa da wuri." Fuska murtuke ya ce, "Zan je." Ba tare da ya ɗago ya kalle tan ba. "AC my boy, da mom ɗinka fa kake magana." Shiru yayi kamar ba zai yi magana ba ya ce, "I know, did I say something bad?" "No, amma sai ka kalle ni ko?" Ɗagowa ya kalle ta, san baya son yin fara'a, yanzu sai ta kawo mai zancen Mardiya. Ba ma wannan ba, so yake kawai ya san me ke tsakaninta da Hajiya Safara, dan ya tabbata ita ce ke uzura mata. Kwankwasa ƙofar falo ne ya katse masa hanzari. Altina ta je ta buɗe haɗe da gaida mai shigowa. Murmushi Rashid ya saki, ganin Daddy Malam, dan saurayi ne mai shekaru 26. Da ganin kayan jikinsa ka san ba wasu masu hali ba ne, sai rufin asiri. Dogon tsaki Momi ta ja, bai damu ba, ya duka ƙasa gaida ta, bata amsa ba ya nufi Rashid suka gaisa cike da fara'ar sannan ya zauna. It seems urgent magana za su yi, sai dai Daddy Malam ya yi shiru ganin hararar da Mom ke aika masa. "Mu je waje." Abin da Rashid ya faɗi suka miƙe tsaye, ba ƙaramin haushi Momi ta ji ba, idan bata manta ita ta kawo Daddy Malam a matsayin mai wanke mata mota da daɗewa. Ta ma manta da shi, abin da bata sani ba, ashe suna tare da boy ɗinta har ila yau. Ba yadda bata raba su ba, sun ƙi rabuwa. Tsaki ta buga a karo na 10 tana faɗin, "Me za a yi da talaka?" Garden suka nufa, suka zauna a seat for two. Daddy Malam ya nisa ya ce, "Ya gajiya?" Lumshe idanu Rashid ya yi, ya ce, "Akwai stress fa, amma I'm enjoying it. Kamun aikin da na saka." "Eh, na yi komai, it ready." Sun daɗe suna tattauna, daga bisani suka tashi, mukullin motarsa na aljihu, suka shiga motar ya ja ya dropping Daddy Malam sannan ya wuce ofis. Cikin sauri ta gama shirin ta tsaf na zuwa ofis, duk da ta yi latti bai hana ta tsantsar kwalliya ba. Har ta fita ta dawo ɗaukan wani haɗaɗɗen farin hanki da ke ajiye ƙarƙashin filanta. Ɗauka ta yi tana kallon yadda aka yi embroidery sunansa RMD cikin hankicin ɗin da golden thread. Ya burge ta matuƙa, bisa hancinta ta kai tana shaƙar ƙamshi mai daɗi da ke tashi, sannan ta sa cikin handbag ɗinta ta fito da sauri don kowa ostrich take son tsayawa siya mai ko ɗan birgi ko ta ɗan siya mai ko ɗan burger da pizza ne. Hajiya Safara ta iske falo, sai Abba da ke tsaye da alamu shi ma aiki zai wuce. Gaida su ta yi a ladabce haɗe da musu sallama kanan ta wuce. Abba ya ce da Hajiya Safara, "Kin ga yarinyar nan, wallahi ta fi ki hankali, halina ta iyo." Harara ta kai mai ta ce, "Oho oho dai, ko ma me, ni na haife ta ba ita ta haife ni ba, marasa hankali sai dai ka nema a danginka." Kwafa yayi haɗe da karkata hulansa ya fice daga falon cike da haushin yadda matarsa ba ta girmama sa kamar shi mai ya 25 years, amma ba a ganinsa da gemu, ko da yake ya kusa tufkar hanci. Maganin Safara kaɗai zai ya huta, kuma ya san ta inda zai bi ya huce haushi. Tun 8 a.m. suke zaune hall jiran lecturer ya zo, shiru bai zo ba har 9 yayi. Class rep ya yi announcing ba zai samu daman zuwa ba. Watsewa kowa ya kafin 12 lecture. Suna zaune pavement, Minar ta kawo shawara su je Ostrich siyan snacks, kasancewar ba nisa da poly. Bayan sun isa, Minal da Bili suka fito daga motar, banda Batul da ta riƙe kai ba ta da alamun fitowa. Minal ta ce, "Ba za ki shiga ba?" "Ku je dai. Headache ke damuna. Me za ki ci?" Farida ido ta yi, dama abin da take jira kenan. Rashin kuɗi ya sa ta yi respecting kanta ta zauna. Murya can ƙasa ta ce, "Ko ma me ki haɗa mun da account ice cream da coconut ice cream." "Nof," Minal ta ce, ta ja hannun Bili suka ƙarasa ciki. Zaman mintuna 3 ta yi cikin motar. Mardiya ta fito daga baka ɗin riƙe da ledar ostrich. Tun daga nesa Batul ta saki baki tana kallonta, ba ƙaramin burge ta matar ta yi ba. Ga wani takunta na ƙasaita, bata gama sakin bakin ba, ta ga ta ƙaraso jikin motar RAV4 da ke faki a gefenta. Hannu ta sa cikin jakarta ta ciro mukullin motar, sai dai bata lura da farin hanki da ya faɗo daga cikin jakar ba. Ta shiga motar ta ja, da azama Batul ta fito daga motar, ta ɗauka kafin ta yi taku ɗaya zuwa uku don miƙa mata. Tuni Mardiya ta ja motar da azama ta yi gaba. "Allah sarki, ko saurin me take?" Batul ta faɗa tana ƙarewa hanki ɗin kallo. Wani ƙamshi mai daɗi ke fita daga jikinsa. Warwarewa ta yi, ta ga embroidering ɗin RMD jiki, kamar marar gaskiya ta hau ware idanu. Ji take tamkar a mafarki. Wata mata ce wannan, ta hau mamaki. Ita kam gaba ta kai ta gobarar titi Jos. Komawa motar ta yi da sauri ta zauna, ganin su Minal sun fito. "Sannu, kin sha zama," Bili ta faɗi. Minal ta miƙa mata nata ledar. Ba kunya ta amsa, ko godiya babu. Suna isa makaranta, refreshment center suka nufa suka zaman ci. Kaɗan kaɗai Batul ta tsakura ta ci, ta bar sauran da niyyan kaiwa gida yin bagu. Bata daddara ta nufo ofis ɗinsa riƙe da ledarta, tura ƙofar yayi daidai da buɗewa zai fito. Kawunansu suka ci karo. "Ouch!" ya faɗi haɗe da matsawa baya, yana mata kallon sama da ƙasa. Tsabar ruɗu, ko nata azaban bata ji ba ta hau mai sannu haɗe da kai hannunta gurin. "Don Allah ka yi haƙuri, ban san kana gurin ba." Hannunta ya matsar gefe, fuska ɗaure ya ce, "Mardiya, ban hana ki shigo min ofis ba." A marairaice ta ce, "I'm sorry, dama breakfast na kawo ma." Ledar ta miƙa mai, amsa ya ce, "Thank you." Ya fice daga ofis ɗin, ajiyar zuciya ta sauke, ta rasa me za ta iya burge sa, duk gayinta da kyanta bai ɗaɗara sa ba. Kallon jikinta ta yi, babu abin less than 100K a jikinta, sarƙar wuyarta ma ta gold ce, but still a banza harara a duhu. Ficewa ta daga ofis ɗin, ta iske Charles zaune a desk ɗinsa, yana cin abin da ke cikin ledar. Takaici ne ya kama ta kamar ta yi kuka, wato ba zai ci ba shine bawa sakatare ɗinsa. Kwafa ta yi ta wuce, yana gaida ta ma bata amsa ba. Bayan sun gama lecture, ba yadda su Minal ba su yi da Batul su ajiye ta gida ba, ta ƙi a cewarta wani research za ta yi a library. Ba su kawo komai a ransu ba, suka wuce abinsu. Sannan ita ma ta fito waje neman abin hawa bayan kusan minti 20 da tafiyarsu. Allah ya take kaɗai ta je gida tana su Hassan kwalelan ice cream. Cikin sa'a kuwa ta samu Marwan da ya ajiye wasu, ta yi azamar shiga tun kafin ma ta hau ciniki. Ta san idan ta tsaya ciniki sai ta kai dare babu wanda ya ɗauke ta. "'Yan mata, drop ne?" Ta ji muryarsa tamkar saukar arada a kunnuwanta, shi kansa bai san ita ce ta faɗo mai cikin Marwan ba. Dogon tsakin da ta ja ya sa shi ƙyallaro fuskanta ta miro. Ba shiri kuwa ya tsayar da niyyar tayarwar, ba tare da ya ce uffan ba, ya tsaya jiran saukarta. Ganin ice cream ɗinta zai narke kafin ta je gida ya sa ta sassauta murya. "Eh, drop ne, mu je, ko nawa ne zan baka. Kuɗi ba matsala ba ne." Hmm. Yayi, ya ja Marwan suka kama hanya da niyyar yi mata rashin mutunci in dai bata mai biya mai tsoka ba. Wayarta ce ta yi ringing, dubawa ta yi, ta ga Minal ce, guntun tsaki ta ja, gashi wayarta sai da speaker ake ji, idan kuma ta ce za ta ɗauka za ta ji iskar hanya. Tsinkewa call ɗin ya yi ta kuma ringing. "Ɗan Marwa dai ɗan tsaya zan amsa kira." Bai ce komai ba yayi parking daga gefe, kallon ta yi ta mirror, sai wani yatsu ne take sannan ta ɗau call ɗin. "Fatima, kin wuce ne?" Minal ta faɗi daga ɗayan ɓangaren, cike da iya ta ce, "Eh, kuna tafiya Daddy ya zo ɗauka ta, ina cikin jeep ɗinsa yanzu." "Eh ya Daddy ya dawo kenan." Riƙe baki Batul ta yi, shatab ta manta ta ce masu yana Paris. Mazewa ta yi ta ce, "Yau ya dawo, daga airport ya zo ɗauka na." "Ok, ina gaida shi, sai mun haɗu gobe. Bye." Ta katse wayar haɗe da sauke ajiyar zuciya. Mamuda kam ya gama tsorota da yarinya mai babban suna. Ƙarya ƙiri-ƙiri, ba kunya balle tsoron Allah. Gashi kuma ko a jikinta bai gama mamaki ba, sai da yake ta ciro farin hanki daga jakarta tana shaƙar ƙamshin jiki haɗe da zuba murmushi. Idanuwa kawai ya zuba mata. "Malam, kar ka cinye ni ma, ja mu je," ta faɗi tana hararsa.
Sai sannan ya dawo hayyacinsa, ya kama kan kekensa suka yi gaba. Baba ke tsaye bakin titi da tulin tumatir da tarugu a kwando. Ya fi mintuna 30 tsaye, aƙalla Marwa kusan bakwai sun wuce ba wanda ya kalle sa. Yawanci dama ba su fiye ɗaukan masu kayan miyan ba, a cewar su kar Marwan su yayi datti. Hango Marwan da ya yi yana tahowa ya sa shi addu'a Allah ya sa ya ɗauke sa. ‘Yan mata, sai dai ki haƙuri, ga wani tsoho can dole na ɗauke sa. Mamuda ya faɗi. Ban gane ba, rabba na ɗauka kuma kuɗi zan baka ba kyauta ba. Na sani, kar ki manta kuɗi naki ne, amma Marwan nawa ne, kina iya sauka ki bin rabin kuɗi na. Tsaki ta ja, matsiyaci dai bai ji daɗin rayuwa ba. Bai tanka ba, ya tsaya daidai inda baba yake tsaye, ya fito yana sannu baba, haɗe ɗaukar kwandon tarugu ya sa kan sit kusa da ita. A fusace ta fito daga Marwan tana faɗin, wai kai wani irin wawa ne, zaka ɓata min jiki da tarugu. Makoshinta zancen ya makale, ganin baba a gefe yana kallonta. Baba, ina wuni? Ta faɗi tana yaƙe. Ciki ya amsa fuska ɗaure, inda gaya mai aka yi ba zai yarda 'yar cikinsa ke zubar da kimar ta haka ba. Mamuda kan bai kawo komai a ransa ba, a tunaninsa kawai ta gaida baba ne a matsayin girmama baba. Baba mu je, ya faɗi bayan ya saka ɗayan kwandon. Su biyu da baba a gaba, sai Batul a baya da ta rakuɓe. Tsoronta ɗaya, kar baba ya mata faɗa gaban matsiyacin nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta danna liking, comment tare da
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.